Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo ziyarar ta'aziyya nan jihar Kaduna domin jajantawa iyalan Alhaji Sale Bade wanda ya rasa babban ɗansa Muhammad Sale Bade a watannin baya. A lokacin da yake gabatar da jawabin ta'aziyya, tsohon gwamnan jihar na Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kuma madugun siyasan Kwankwasiya na duniya ya yi addu'a Allah maɗaukakin sarki da ya ji Muhammad Sale Bade ya kuma baiwa iyalai da 'yan uwa haƙurin jure wannan rashin, inda kuma ya yi addu'a Allah maɗaukakin sarki da ya ji kansa da rahama ya sa aljanna ce makomarsa. Sai dai a nashi ɓangaren, Alhaji Sale Bade wanda shine mahaifi ga Muhammad ya gode wa tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, inda ya masa godiya Allah maɗaukakin sarki da ya saka masa da alkhairi, sannan kuma ya yi fatan Allah ya maishe shi gida lafiya.
To, alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da yau shi Kwankwaso ya samu dama ya zo ya ma iyalina ta'aziyya. A ran da aka yi wannan rasuwan muna dawa daga makabarta ya kira ni. Dan lokacin Buba Galadima yana nan tare da shi aka je makabarta, aka yi janaza. To lokacin shi Kwankwaso ya bugo kuma ya yi mana ta'aziyya. To bayan nan ma sai ya kira ya ce insha Allahu zai zo da kansa nan gidan ya yi ma iyalina ta'aziyya. To ka san da aka shigo kafin Ramadan zuwa Ramadan ɗin an yi tafiye-tafiye, shi ma ya yi wasu tafiye-tafiye. Mu ma ba ma ƙasan, mun tafi umara. To da muka dawo suka kira ni ya ce gashi yau zai zo ya wannan ta'aziyya. To alhamdulillahi, dama ita ta'aziyya ba ta wucewa. Ya danganta ga samun dama lokacin da aka yi wani baya kusa. To muna matuƙar farin ciki da godiya ga shi Kwankwaso da tawagarsa da suka zo suka yi mana wannan ta'aziyya. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Kuma a shi marigayi ɗana Muhammadu, Allah gafarta masa. Mun ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya yafe masa. Dan alhamdulillah rayuwa haka take. Wani za a haife shi wata ɗaya ma bai yi ba ya koma, wani shekara ɗaya, wani shekara 2. Shi Muhammadu ya samu shekara kusan 43, Allah ya karɓe shi. Allah kuma ya gafarta masa. Iyayenmu, kakanninmu da suka riga mu gaskiya, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta musu. A to lallai dole a yaba wa Kwankwaso a wannan yanayi, don ba wai don ina amininsa ba. Na sani duk abin da ya shafi al'umma ko da a kudancin ƙasar nan ne kuna sane da shi, yakan tashi takanas ya je ya yi ta'aziyya. Yanzu haka ma da ya zo ya ce mini in ya tashi daga gidana ma zai wuce Kano, akwai ta'aziyya da zai je har zuwa Katsina. To kaga akwai sada zumunci kuma yana da ƙoƙarin haka. Kuma wannan shaida ne, mu shaida ne ƙwarai da gaske da cewa muna tare da shi, mun san yana da ƙoƙarin irin wayannan abu. Saboda haka Allah ya saka mai da alheri, kuma a addu'a da jama'a suke masa game da irin wayannan halaye, in Allah ya wani lokaci za a ga al'amfaninsa. Dan dama ɗan adam ya dace ya zamanto kana da kyakkyawan shaida daga jama'a, to kuma alhamdulillahi yana da ita.
Inda za a iya tunawa dai Muhammad Sale Bade ya rasu ne sakamakon mutuwan fuja a 'yan watannin baya. Ƙarshen rahoton kenan, Aliyu Saini Badiko, Tawada HTV.